Ƙungiyar Red Cross ta duniya ta ce Najeriya ce ke da adadi mafi yawa na mutanen da ba a san inda suka shiga ba a duniyar sakamakon rikici, yawancinsu kuma yara ne da aka raba su da iyalansu a lokacin rikicin Boko Haram. Akwai mutum 22,000 da aka yi musu rajista a matsayin waɗanda suka ɓace a ƙasar. Ga Umaima Sani Abdulmumin da fassarar rahoton wakiliyar BBC Mayeni Jones daga jihar Borno mai fama da rikici.
Kabiru da Asibi sun rasa ɗansu Shu'aibu shekaru 5 da suka wuce a lokacin da mayaƙan Boko Haram suka kai hari ƙauyensu. Shekarunsa 9 kawai, yayin da Asibi ba ta da zaɓi illa guduwa daga ƙauyen.
Shi lokaci ina tare da mai shan nono, na ba da mai shan nonon, shi yana kuka hannun wata lokacin da muke gudu, shi ko yana bayana, shi kuma mai shan nono yana ta ihu bayan waccan. Shi ne dalilin da ya sa na ajiye shi, kuma bai iya tahiya, shi ya sa na ajiye shi na karɓi wancan. Amma in ba shi ba, in ban da mai shan nono, ko ya yi haka nan girma zan iya tahiya da shi har in kawo in take da shi.
Fiye da rabin waɗanda rikicin ya yi sanadiyar ɓatansu a Najeriya 'yan ƙasa da shekaru 18 ne. A tsakiyar rikicin, jama'a sun rabu da 'yan uwansu, inda daga baya wasu sun haɗu a sansanin 'yan gudun hijira, inda dama a nan ne kawai suke tunanin sake haɗuwa, yayin da suke dakon a fara kiran sunayensu.
This camp is only a year old.
Wannan sansanin 'yan gudun hijira ne da aka buɗe a bara, to amma tun ba a je ko ina ba, yana ɗauke da mutane 11,000 da yawansu yau ce ranar da suke tunanin sake haɗuwa da 'yan uwansu. Haka ma tsarin da ake da shi ba ingantacce ba ne. Yamiran Alakawo ta zub da hawayen murna bayan ta ji sunan ɗanta. To amma kash, daga baya ta fahimci cewa ba shi ɗin ba ne, saboda haka za ta ci gaba da jiran tsammani. Wani ƙalubale kuma shine kasancewar garin Monguno kusa da yankin da Boko Haram ke da iko, jirgin sama kaɗai ke iya isa wurin.
Babban matsalar da ke ci mana tuwo a ƙwarya a Najeriya ita ce akwai wuraren da ba sa shigowa, saboda haka jama'ar da ke zaune a irin waɗannan yankuna ba za mu iya taimakon su ba.
Iyalai kamar waɗannan za su ci gaba da kashe kunne, ya Allah ko za su ji ɗuriyar 'yan uwansu.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayanku na salula. An soma gudanar da allurar rigakafin yaƙi da cutar malaria a karan farko a duniya a Kenya. Ana sa ran yi wa yara fiye da 300,000 allurar rigakafin a cikin shekaru 3 masu zuwa. An kaddamar da wannan shiri a ƙasashen Ghana da Malawi tun farko kafin Kenyan. Idan aka samu nasarar wannan gwaji, to za a rarraba allurar rigakafin zuwa sauran ɓangarorin nahiyar Afirka. Cutar malaria na kashe mutane fiye da 400,000 a shekara, fiye da rabinsu kuma yara ne a yankin Afirka da ke kudu da hamadar Sahara. An samu nasarar allurar rigakafin a ƙananan gwaje-gwajen da aka yi. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce wannan shiri ka iya canza abubuwa, amma fa ta yi gargaɗin cewa dole ne a haɗa da gidajen sauro da kuma magungunan kashe ƙwari. Malaria da yana ɗaya daga cikin cututtukan da suka fi daɗewa a duniya sannan mafiya haɗari. Duk da ci gaban da aka samu na yaƙi da ita, har yanzu yaro guda na mutuwa saboda cutar cikin kowace mintuna 2. Wakiliyar BBC Tulip Mazumdar ta je inda ake gudanar da allurar rigakafin a wajen birnin Nairobi, ga kuma fassarar kalamanta.
This here.
Wannan shine rigakafin, kuma shekaru 30 kenan ana ci gaba da sarrafa shi. Yana taimakawa jiki kan yadda zai bijirewa ƙwayar cutar malaria wadda cizon sauro ke yaɗawa. Kowanne yaro na buƙatar allurai huɗu kafin ya kai shekaru 2. An samar da rigakafin ne da nufin hana kamuwa da cutar malaria ga yara 4 daga cikin 10. Kuma bincike ya nuna cewa ana samun nasara sosai a duk inda aka yi amfani da ita.
To wasu ƙasashen irin su Sri Lanka da Uzbekistan da kuma Algeria sun yi ƙoƙarin kawar da cutar malariyar. To me yasa lamarin ya gagari yankin Afirka da ke kudu da hamadar Sahara? BBC ta yi magana da wani ƙwararre a nan London.
Eh to, akwai matsaloli da dama. Na farko dai za a iya cewa nau'in sauro a nahiyar Afirka ya bambanta da na sauran duniya. Yana da wuyar sha'ani matuƙa, kuma ba tun yanzu ba ya samu gindin zama a nahiyar. Sai kuma abin da ya shafi zamantakewa da kuma yanayin muhalli da jama'a ke zaune. Babu tantama irin yadda al'umma ke zaune a muhallansu na da alaƙa da nasara ko akasin haka kan abin da ya shafi kawar da cutar malaria. Baya ga rigakafi kuma, abin dubawa kuma shine shin ko iyalai na kusa da asibiti da za su iya garzayawa da 'ya'yansu cikin lokaci idan ma sun kamu da cutar.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
China ta ce za ta cire wasu muhimman kayayyakin gonar Amurka da suka haɗa da naman alade da waken suya daga kayayyakin da za a ƙara musu haraji. Wannan wata alama ce ta lafaruwar zaman zulumin da ake ciki a ɓangaren hulɗar kasuwancin da ke tsakanin ƙasashen biyu masu girman tattalin arziki. Matakin da ya biyo bayan wata sanarwa irin wannan da shugaba Trump ya yi a makon da ya gabata. Ɗaruruwan mata sun gudanar da zaman dirshan a wajen kasuwar hannayen jari a birnin Johannesburg a Afirka ta Kudu domin yin Allah wadai game da karuwar laifukan da ake aikatawa a kan mata a ƙasar. Alƙalaman da aka saka sun nuna cewa laifuka kamar yau mata fyaɗe da kashe su sun ƙaru matuƙa a cikin ƙasar. Iyalan Robert Mugabe kuwa sun amince a binne gawar tsohon shugaban na Zimbabwe a makabartar gwaraza ta ƙasar da ke birnin Harare. Hakan ya biyo bayan rashin jituwar da suka samu tare da gwamnati game da inda za a binne shi. Za a gudanar da jana'izarsa gobe Asabar. To yanzu kuma sai batun wani wajen shakatawar tsuntsaye da ke taimakawa mikiya da kuma shaho a yammacin Ukraine. An dai ceto wasu daga tsarewar da ake musu inda ake riƙe da su a ƙananan kejina. Sannan ake fito da su kawai idan har za su yi hoto da 'yan yawon buɗe ido. Kuma ko da yake wasu tsuntsayen ba za su sake tashi ba, ana taimakawa wasu sake komawa daji. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Lokacin karin kumallo ga shahuna a wurin kiwon namun daji na ƙasa na Halicz, na ƙarshe a gare su kafin a sake su su shiga daji. Mutane sun koya waɗannan marayu yadda za su rayu bayan sun rasa iyayensu suna 'yan tsaki. Wasu tsuntsaye kamar wannan mai farar wutsiya a da a tsare yake aka ceto shi, ba zai taɓa sake tashi ba. Bayan da aka riƙe shi a cikin keji a duk tsawon rayuwarsa, ana barinsa ya fita ne kawai don ɗaukar hoto da 'yan yawon buɗe ido. Tare shi wuri guda ya sa ya tsimbire.
Ну, всі хижі птахи мають якби літати.
Dukkanin tsuntsayen da ke farauta abincinsu na buƙatar tashi. Masu su ba su da ƙattin wuraren tsare su, suna amfani da maikin ne wajen ɗaukar hoto da rana, su kuma bar su a cikin ƙananan keji da daddare.
Wannan shahon ya koyi farauta kafin komawa cikin daji.
9, тепер 10.
Za a sake shi tare da wasu guda uku.
Воно б мало вже добре полювати.
A shekarunsa ya kamata a ce iyayensa sun koya masa yadda zai yi farauta a daji. Maimakon haka mun koya masa, mun kasance tamkar iyayensa.
Все прекрасно літає.
Wannan tsuntsu na tashi yadda ya kamata, yana da lafiya kuma ya horu. Har ɓera yake farauta, zai rayu a daji.
Буде жити.
Wasu sun kasance tsantsance, to amma daga ƙarshe sun tashi, tashinsu na farko na 'yancin kai.